Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani shiri na musamman. A yau kuma muna masu sanar da ku cewa kotun ƙoli ta yanke hukuncin wanda ya nasara a wato shari'ar da ake tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Nasir Yusuf Gawuna a kan waye zai zamanto gwamnan jihar Kano. A bayan kotun ƙoli, wato kotun Allah ya isa, ta gama sauraron ƙararraki daga kowane ɓangarori, sannan kuma ta tattara dukkan bayanai da hujjoji. Ta ba da wasu makonni domin a bata dama ta yi nazari akan abubuwan da aka gabatar mata domin ta yanke hukuncinta. A yanzu haka dai kotun ƙolin ta gama sauraron dukkanin hujjoji kuma ta gama yin nazari akan dukkan wasu wato shaidu da aka gabatar mata a gaban kotu akan ƙararrakin da jam'iyyun suka gabatar gabaki ɗaya, inda kotu ta yanke hukuncin cewa Abba Kabir Yusuf, wato ɗan jam'iyyar Kayan Marmari wanda yake ƙarƙashin jagorancin Madugu uban tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shine ya yi nasara a wannan ƙara. Idan dai ba mu manta ba, tun daga farkon lokacin da aka fara turka-turkan rikici tsakanin 'yan jam'iyyar Kayan Marmari da kuma jam'iyyar APC a jihar Kano. Da farko dai an shigar da ƙara akan wato wasu zarge-zarge da ake yi na maguɗi da aka tafka a zaɓe da aka gabatar na gwamnan Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato Kayan Marmari. A kotun farko da ta fara sauraron ƙarar wannan shari'a, an samu cewa alƙalai sun yanke hukuncin Gawuna shine gwamnan jihar Kano da ya yi nasara, domin an kama jam'iyyar Kayan Marmari da yin cushen ƙuri'u 160,000 da ɗoriya, wanda babu sitamfi ko kuma in ce sa hannu na hukumar INEC. Wanda hakan ne ya jawo kotu ta yanke wato hukuncin cewa idan an zare wannan ƙuri'un a cikin ƙuri'un da Abba Kabir Yusuf ya yi nasara da su, to Gawuna shine ke da nasara. Wanda kuma hakan bai yi wa jam'iyyar Kayan Marmari daɗi ba. A saboda haka ne ma jam'iyyar Kayan Marmari ta garzaya zuwa a kotun ɗaukaka ƙara domin a duba lamarin, domin suna da ja akan shari'ar da kotun Supreme Court ta yanke. To a wannan lokaci ne dai kotu ta ƙara sauraron ƙararrakin da a wannan jam'iyyar Kayan Marmari ta shigar, sannan kuma ita ma jam'iyyar APC ta gabatar da wasu hujjoji da wasu dalilanta a cikin kes ɗin, wanda a wannan lokaci aka tado magana cewa shi kanshi wato ɗan takarar jam'iyyar Kayan Marmari, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bai kasance ɗan jam'iyyar Kayan Marmari ba, domin bai da rijista a jam'iyyance. A saboda haka bai ma cancanci zama gwamnan jihar Kano ba. Saboda haka bayan cushen ƙuri'u da aka samu, sannan kuma an ƙara samo wani laifin cewa shi bai zama cikakken ɗan jam'iyya a jam'iyyar Kayan Marmari ba, saboda haka ko da ya ci zaɓe ba za ta yiwu a ce shi ne gwamnan a jihar tasu ba. Saboda haka a nan ma kotu sai ta ƙara baiwa Nasir Yusuf Gawuna nasarar cewa shi ne halastaccen gwamnan jihar Kano. Domin haka Abba Kabir Yusuf aka ba shi dama yana iya ɗaukaka ƙara a mataki na ƙarshe, wato kotun daga ke sai Allah ya isa. Kamar dai yadda jam'iyyar Kayan Marmari da kuma shi kanshi gwamnan da ya kasance zaɓaɓɓen gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, suka shigar da ƙara a kotun daga ke sai Allah ya isa. Al'amura sun tafi ta yadda kowa baya tsammani. Da farko dai jam'iyyar APC an ba ta damar ta zaɓi ƙaran da za a saurara, sannan kuma su kansu su ma a ɓangaren Kayan Marmari an ba su damar su zaɓi wace ƙara ce suke so a saurara, inda dukkanin wato jam'iyyun guda biyu suka zaɓi cewa a saurari ƙarar Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar APC ne ko ba ɗan jam'iyyar APC ba. To amma kafin nan hukumar INEC ta jihar Kano ta fito ta bayyana cewa ƙuri'u da ake yin cushen su cewa an wato yi zaɓe a kansu ba tare da an tantance su ba, INEC ta kare kanta cewa wannan ƙuri'u nata ne, kuma ta tabbatar da cewa da wato sahalewarta aka yi amfani da su, saboda haka halastattun ƙuri'u ne. Sai kuma abu na gaba shine inda aka zargi cewa a Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar Kayan Marmari ne ko ba ɗan jam'iyyar Kayan Marmari ba. To wannan shine dai abin da kotu ta yi duba a kai, wanda a nata ɓangaren INEC ita ta bayyana cewa ba huruminta ba ne ba duba ɗan takara yana da rijista da jam'iyya ko bai da rijista da jam'iyya, muddin dai jam'iyya ta miƙo musu wane ta ce shine ɗan takararsu kuma.
Sun yarda da shi, to su a wurin su INEC ta amince da cewa wannan ɗan takara ɗan jam'iyyarsu ne kuma shi ne ɗan takararsu. Kuma INEC ta tabbatarwa da kotu cewa ita wato ba Abba Kabir Yusuf ne ya kawo kanshi INEC yana son ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar kayan marmari ba. Jam'iyyar kayan marmari ta NNPP ita ce ta kawo ɗan takarar a matsayin ɗan takarar gwamnanta na jihar Kano, kuma INEC ta amsa bisa yarjejeniya, saboda haka ta san shi a matsayin ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar kayan marmari. Saboda haka idan akwai wani rikici nasu na cikin gida, bai shafi INEC ba. A saboda haka ne kotu ta yi la'akari da wannan hujjoji da kuma shaidu da ta tattara, ta yanke hukuncin cewa lallai Abba Kabir Yusuf shi ɗan jam'iyyar kayan marmari ne, kuma shi ya ci zaɓe, kuma shi ne gwamnan jihar Kano halastacce. Tun daga bayan da lokacin da aka fitar da wannan sakamako dai, 'yan jam'iyyar kayan marmari kwansu da kwarkwatarsu sun fito suna cincirundo, suna tururuwa, suna bukukuwa kala daban-daban a garin Kano domin su nuna farin ciki da kuma jin daɗin su akan hukuncin da aka yanke, kuma aka tabbatar musu da gwamnan da suka zaɓa a matsayin wanda zai yi musu wato mulki a jihar tasu har zuwa shekaru 3 masu zuwa, domin an ci wasu a cikin shekarun nasu. Allah sa mu dace.